Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya Wato gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewar za ta fara tallafawa fursunoni bayan kammala zaman gidan yari. Jam'iyyar PDP ta ce waɗanda suke wato gwamnonin da suke ficewa daga cikinta ba za su hana ta bunƙasa da kuma samun nasara a zaɓen 2027 ba. Hukumar alhazai a Najeriya ta nuna rashin jin daɗinta kan matakin da hukumar Saudiyya ta ɗauka na rage yawan ma'aikata da za su wato maniyyata da za su yi aikin hajji a shekarar 2026. Yayin da hukumar zaɓe mai wato sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ya bayyana cewar zai yi amfani da wasu hukumomi domin ganin ya samar da tare da jagorantar zaɓe sahihi kuma tabbatacce. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 26 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar alhazai a Najeriya ta nuna rashin jin daɗin ta kan matakin da hukumomin Saudiyya suka ɗauka na rage yawan mutanen da za su je aikin hajji daga ƙasar a shekarar 2026. Mai magana da yawun hukumar, Fatima Sanda Usara, ce ta bayyana haka bayan matakin da Saudiyya ta ɗauka na rage adadin mutanen da za su je aikin hajji daga Najeriya. A cewar ta, mutane 66,910 aka sama masauki a yayin aikin hajjin da ke tafe. Sai dai hukumar ta NAHCON ta ce Saudiyya ta ɗauki matakin hakan ne bayan gaza cike gurbin mutane 95,000 da ƙasar wato da aka baiwa ƙasar a baya. A cewar NAHCON, a aikin hajjin da ya gabata an gaza cike gurbin mutane 35,872, wanda ake tunanin hakan ne ya sa ƙasar ta Saudiyya ta rage gurbin mutanen da za ta baiwa Najeriya. Sai dai hukumar NAHCON ta ce bata ji daɗin matakin da Saudiyya ta ɗauka ba. Sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Joash Ojo Amupitan, ya ce a wa'adin mulkinsa a hukumar, wanda bai yi nasara ba ma zai taya wanda ya yi nasarar lashe zaɓe murnar samun nasara. Amupitan ya bayyana haka ne a gaban zauren majalisar dokoki ta ƙasa yayin da yake amsa tambayoyi a lokacin da ya bayyana a gabanta domin tantance shi a jiya Alhamis. Ya ce za a samar da nasarar hakan ne bayan haɗa kai da hukumar yi wa ƙasa rajista da kuma hukumar sadarwa ta ƙasa da sauran hukumomi da ke da alaƙa da juna. Ya ce babban burin da yake da shi bai wuce shirya nagartaccen zaɓe mai cike da gaskiya da fito da komai a bayyane ba. Amupitan ya bayyana a gaban majalisar jiya Alhamis domin tantance shi bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunansa tare da buƙatar majalisar da ta tantance shi a matsayin wanda yake so ya zama shugaban hukumar ta INEC. Bayan kammala tantance shi ne kuma majalisar ta tabbatar da amincewarta da naɗin nasa. Naɗin Amupitan na zuwa ne bayan ajiye aikin da Farfesa Mahmud Yakubu ya yi bayan shafe shekaru 10 yana jagorantar hukumar. A halin yanzu da aka tantance Amupitan, zai jagoranci hukumar tsawon shekaru 5 kamar yadda doka ta tanada. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi alhinin rasa rayukan 'yan sanda biyar waɗanda suka mutu a yayin da 'yan bindiga suka yi musu harin kwanton ɓauna. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne dai suka kai wa 'yan sandan harin kwanton ɓauna tare da hallaka biyar daga ciki a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Mazauna Tsafe sun bayyana cewar an buɗe wa 'yan sandan wuta ne yayin da suke aikin sintirin da suka saba yi a koda yaushe. Ko da cewar an gano gawar 'yan sanda biyar, amma har yanzu ba a ga gawar wato ɗan sanda guda ba. Gawar 'yan sandan an kai su asibitin ƙwararru na Yariman Bakura da ke Gusau, babban birnin jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Yazid Abubakar, ya tabbatar da faruwar haka, ya ce an kai wa jami'an harin ne a hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Gwamnan jihar Dauda Lawal ya ce wato ya yi alhini kan kisan jami'an. A wata sanarwa da ya wallafa, ya tabbatar da kashe jami'an tsaro takwas, daga ciki kuwa har da 'yan sanda biyar. Gwamnan ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa da kuma yi musu fatan dacewa da rahamar Ubangiji. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla a yanzu da muke ƙarfe 12:06.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana aniyarta na samar da aikin yi da kuma tallafawa fursunoni bayan kammala zaman gidan yari. Gwamnatin ta bayyana cewar tana aiki tare da ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya, wato ta Najeriya, domin wato ƙirƙirar shirye-shiryen tallafawa fursunoni bayan sun kammala zaman kurkuku da kuma bayar da taimakon shari'a kyauta ga waɗanda ke jiran gurfanarwa. Ministan cikin gida Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ne ya bayyana haka ranar Alhamis bayan ziyarar bazata da ya kai gidan gyaran hali da ke Kuje a Abuja. Ya ce wannan ziyara da ya kai da shugaban ƙungiyar lauyoyi ta NBA Afam Josephine Osigwe na da nufin duba halin da ake ciki a gidan gyaran hali da kuma gano hanyoyin inganta tsarin gyaran gidan, wato gyaran halin da yin adalci. Mr. Tunji Ojo ya bayyana cewar haɗin gwiwar da ke tsakanin ma'aikatarsa da NBA na cikin shirin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na sabunta fata, wato Renewed Hope, wanda ke son inganta tsarin gyaran hali da rage cunkoson gidajen yari. Ya ƙara da cewa wannan shiri zai taimaka wajen shirya fursunoni su koma cikin al'umma cikin sauƙi tare da rage yiwuwar sake aikata laifi. Ya ƙara da cewa ma'aikatar cikin gida za ta ci gaba da jagorantar, wato jagoranci ta hanyar aikatawa, inda ya jaddada muhimmancin ƙirƙirar hanyoyi da za su inganta walwalar fursunoni da jami'an gidan yari. A cewarsa, ta wannan hanyar ce za a rage cunkoso a gidajen gyaran hali da kuma taimakawa fursunonin su koma cikin al'umma a cikin nasara. A nan kuma ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya bayyana cewar tsarin sauye-sauye na shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda yake aiwatarwa yana haifar da sakamako mai kyau wanda ke baiwa gwamnatocin jihohi damar gudanar da ayyuka masu amfani kai tsaye ga jama'a. Muhammad Idris ya bayyana haka ne a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, a ranar Laraba, yayin da ya jagoranci kwamishinonin yaɗa labarai daga jihohi da jam'iyyar APC ke mulki a wani zagayen duba muhimman ayyukan gwamnatin tarayya da na jihohi, wanda wani sashe ne na taron musamman wata huɗu, wato duk wata hurhuɗu da suka saba yi a jihohi. Ministan ya ce sauye-sauyen da gwamnatin Tinubu ke wato aiwatarwa sun ƙara yawan kuɗaɗen da ake turawa jihohi, wanda ya sa suka samu damar aiwatar da manyan ayyuka masu tasiri da amfanar al'umma. A cewarsa, ya tabbatar da cewar tsarin sauye-sauyen shugaba Bola Tinubu na aiki yadda ya kamata, yana ƙarawa jihohi kuɗaɗe domin su yi amfani da su wajen yi wa jama'a aiki. Tawagar ta ziyarci cibiyar ba da lantarki ta hasken rana mai ƙarfin Megawatt 12 a jami'ar Maiduguri, wadda hukumar samar da wutar lantarki a karkara REA tare da goyon bayan Bankin Duniya suka samar. Shugaban jami'ar, Farfesa Muhammad Mele, ya bayyana cewar wannan cibiya tana wadatar da jami'ar da asibitin koyarwa da wutar lantarki tare da rage musu kashe kuɗin wuta da kusan naira miliyan 170 a kowane wata. Haka kuma tawagar ta duba tashar samar da wutar lantarki ta wato ta gaggawa ta Maiduguri mai ƙarfin megawatt 50, wadda gwamnatin Buhari ta ƙaddamar kuma gwamnatin Tinubu ta ƙara inganta ta, tana samar da wuta ko da yaushe ga gidaje da masana'antu a cikin birni da kewaye. Yayin da yake jaddada nasarar ga gwamnatin jihar Borno ta samu, Muhammad Idris ya yaba wa gwamna Babagana Zulum bisa gina manyan makarantun zamani guda 104 da ya yi a dukkanin mazaɓun sanatoci, wato sanata uku na jihar cikin shekara guda, yayin da aka kusa kammala guda 35. Yayin da suka kai ziyara ɗaya daga cikin makarantun da aka sanya wa sunan Shugaba Bola Tinubu, Muhammad Idris ya ce wannan shiri yana nuna yadda gyare-gyaren da gwamnatin tarayya take aiwatarwa suke ba jihohi damar zuba jari a fannin ilimi da makomar yaran Najeriya. Sauran ayyukan da aka ziyarta sun haɗa da gadar sama ta Borno Express Terminus, wadda za ta zama gada ta huɗu da gwamnatin jihar ta gina, inda aikin ya fara tun a farkon wannan shekara. Muhammad Idris ya ce wannan nasara alama ce ta haɗin gwiwa mai kyau tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi. Haka kuma wannan shi ne abin da haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi zai haifar. Tawagar ta kuma ziyarci tashar canjin motocin, wato cajin motocin lantarki, ɗaya daga cikin tashoshi bakwai da gwamnatin jihar Borno ta kafa da goyon bayan hukumar cigaban Arewa maso Gabas. Sannan ya bayyana cewar wannan shiri ya yi daidai da manufar gwamnatin tarayya ta ƙaura zuwa tsaftataccen makamashi da sababbin hanyoyin samar da wuta. A ƙarshe, aikin gina sabon sashen ƙasa da ƙasa na babban filin jirgin sama na Muhammadu Buhari da ke Maiduguri yana ci gaba da tafiya. Shugaba Tinubu dai ya amince da haɓaka filin zuwa na ƙasa da ƙasa a watan Maris ɗin 2025, wanda hakan ya sanya shi zuwa shi kaɗai irinsa a yankin Arewa maso Gabas. A nan kuma jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce ficewar gwamnoni daga cikinta ba zai sa su karaya ko kuma su rage ƙarfin da suke da shi ba. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Ibrahim Abdullahi, shi ne ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Arise. Jam'iyyar PDP ta zargi wasu gwamnoni da suke ficewa daga cikinta da son zuciya da kuma tunanin 'yan Najeriya za su goya musu baya a zaɓen 2027. Sai dai jam'iyyar ta ce ba gwamnoni ne ke samar da riƙe, wato samar ko riƙe da jam'iyya ba, illa al'umma da suke goyon bayan jam'iyya. A cewar PDP, gwamnonin da suka fice daga cikinta za su yi da na sani ba da jimawa ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya fice daga cikin jam'iyyar tare da 'yan majalisar dokoki na jihar, ciki har da shugaban majalisar, ko da dai bai bayyana jam'iyyar da ya koma ba. A jawabinsa, sakataren jam'iyyar ya ce a Najeriya da wahala a samu gwamnan da jam'iyya ta yi wa gata kuma fiye da wato kuma ya fice daga cikinta ba tare da wani dalili ko hujja ba. Ibrahim Abdullahi ya jaddada cewar jam'iyyar PDP da ƙwarinta kuma za ta bayar da mamaki a zaɓen 2027 da ke tafe. Ficewar gwamnan Bayelsa dai na zuwa ne kwana guda da gwamnan jihar Enugu ya koma jam'iyyar APC. Ko a watannin baya kaɗan, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana ficewarsa daga cikin jam'iyyar PDP wanda ya yi mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 wato da uku da ya gabata. Masu kallo da sauraro, yanzu ƙarfe 12 da mintuna 14, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki da suka taimaka labaran ya zo gare ku, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.